Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an tabbatar da mutuwar mutum biyu, wasu biyu kuma sun tsallake rijiya a baya a sakamakon rushewar wani bene mai hawa biyu a jihar Kano. Ambaliyar ruwa a jihar Kano ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutum 31 tare da lalata gidaje 5,280 a ƙananan hukumomi 21 a jihar. Allah ya yi wa Barden Kano hakimin Bichi Malam Idris Abdullahi Bayero rasuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Allah ya yi wa Barden Kano hakimin Bichi Malam Idris Abdullahi Bayero rasuwa a jiya Laraba a jihar Kano. Daily Najeriya ta samu labarin cewa tuni sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu ya jagoranci sallar jana'izar marigayin Barden Kano a fadarsa. An haifi Alhaji Idris Bayero a shekarar 1934 a cikin gidan sarkin Kano. Bayan ya yi karatun addini, ya yi karatun boko, ya kuma halarci kwasa-kwasai da dama a fannin mulki administration a wasu wurare da dama a ƙasar nan, har ya zama sakataren majalisar sarki, sannan kuma daga baya ya zama sakataren karamar hukuma. An naɗa marigayi Alhaji Idris Bayero a shekarar 1990 a matsayin ɗan darman hakimin Rimin Gado bayan rasuwar yayansa ɗan Buram Bello Bayero da ke hakimci a garin. Shekara biyu bayan naɗa shi a shekarar 1292 aka ɗaga likafarsa ya zama ɗan Buram, aka bar shi a dai Rimin Gado. Sai a shekarar 1997 aka mayar da shi Bichi, inda daga baya aka kara masa makami aka naɗa shi a matsayin Barden Kano. Rasuwar Barden Kano Idris ta kafa wani tarihi a masarautar Kano, domin daga kansa babu sauran wani ɗan sarkin Kano Bayero da ya rage da rawani. Daga Kano Ciroman Kano Sanusi, Sarkin Sanusi na ɗaya zuwa yau, duk wanda aka taɓa naɗawa rawani sun kare. Ya zama shine na ƙarshe a 'ya'yan sarkin Bayero da ke riƙe da hakimci a yanzu, sai jikoki da 'ya'yan jikoki. An tuna cewa a 2019 sarkin Bichi na wannan lokacin Aminu Ado Bayero ya sige shi daga hakimci tare da sauran hakimai biyar. Bayan dawowa Sarki Sanusi karo na biyu, sai ya mai da shi a matsayin hakimin Bichi, amma tsufa da kuma rashin lafiya sai ɗansa ne yake wakiltan shi a matsayin hakimi na Bichi. An tabbatar da mutuwar mutane biyu, wasu biyu kuma sun tsallake rijiya da baya a sakamakon rushewar wani bene mai hawa biyu a jihar Kano da misalin ƙarfe 2 na dare kafin wayewar garin Alhamis ne benen ya rushe da su a unguwar Nomasland da ke karamar hukumar Fagge. Benen ya rushe ne sakamakon ambaliyar ruwa, kasancewar yana kusa ne da hanyar ruwa. Benen ya rushe ne sakamakon ambaliya da ya biyo bayan ruwan sama kamar bakin kwarya na tsawon sa'o'i cikin dare. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta sanar da haka a safiyar Alhamis. Kakakin hukumar Saminu Abdullahi ya ce an garzaya da waɗanda aka ceto daga benen da ya rushe zuwa asibiti inda suke samun kulawa. Ambaliyar ruwa a jihar Kano ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutum 31 tare da lalata gidaje 5,280 a ƙananan hukumomi 21 a jihar. Sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano Sema Ishaku Kubaranci ne ya bayyana haka yayin zantawa da manema labarai. Haka zalika, gonaki 2,518 ne da ke da faɗin kadada 976 suka lalace, sannan mutum 31 suka rasa rayukansu. Kuburanci ya ce lamarin ya faru ne sakamakon mamakon ruwan sama da ake fuskanta a jihar, amma ya ce da yawan gidaje da suka lalace an gina su ne akan hanyar ruwa. Yawancin gidajen da suka lalace na ƙasa ne kuma an gina su ne a hanyar ruwa. Mutane suna bacci ba tare da tunanin gidajensu za su rushe ba, amma ruwan sama mai ƙarfi ya haifar da ambaliya, in ji shi. Ya ƙara da cewa a baya an yi hasashen ambaliyar ruwa za ta shafi ƙananan hukumomi 14 ne kaɗai, amma yanzu ya shafi 21, ciki har da Wudil, Gwale, Nasarawa, Dala, Taurani, Dawakin Tofa, Ɗanbatta da sauransu. Kuburanci ya ce hukumar ta gabatar da wani shiri ga gwamnatin jihar domin samar da kayan tallafi ga magidanta da lamarin ya shafa. Ya kuma jaddada cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauki matakan kariya kafin saukar damina domin kare rayuka da dukiyoyi. Gwamnan jihar na aiki domin samar da tallafi ga dukkanin ƙananan hukumomi 21 da ambaliyar ruwa ta shafa, kuma muna fatan samun sakamako mai kyau nan ba da jimawa ba. A halin yanzu ya shafa suna zaune ne tare da makotansu da 'yan uwansu, in ji Kuburanci.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.